Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da sake kasancewa tare da ku a wannan sabon bidiyon kuma a wannan channel ta mai albarka ta Techy Abdallah. Kamar yadda muka saba a koda yaushe, ma yau ma muna ɗauke da wani sabon bidiyo. Bidiyon namu ne yau zai mana magana ne akan wani sabon platform wanda ake samun kuɗi da shi sosai da sosai ta hanyar yin trading da USDT. Wannan platform ɗin na USDT ne, kuma ana samun kuɗi da shi sosai da sosai ta hanyar wato yin trading da USDT. Sannan kuma idan ka yi rijista, za su baka wato 1 USDT, sannan kuma za su baka credit guda 100. Idan kuwa wanda za ka yi amfani da wannan 1 USDT ɗin domin kai trading da shi, ka samu kuɗi da shi sosai da sosai. Sannan kuma akwai wato ɓangaren invitation, wato idan duk wanda ka inviting, za su baka wani kaso wanda za ka samu kuɗi da shi sosai sosai ta hanyar yin inviting. Bitol wato manhaja ce gaskiya, platform ne wanda ake samun kuɗi da shi sosai da sosai a nan faɗin Najeriya. Yana ɗaya daga cikin best wato platform masu kyau wanda ake mugun samun kuɗi da shi sosai da sosai. Ana samun kuɗi da shi sosai sosai, kuma ana cire kuɗin cikin sauƙi ba tare da wata wahala ba. Sannan kuma wannan wato 1 USDT da su baka, za ka iya amfani da shi domin ka fara kasuwanci da shi. Amma abin da ya fi shine ka saka kuɗi a ciki, domin za ka dinga samun wato daloli da dama a rana guda. Za ka iya samun ta sama da dala 100 ma, ya danganta da yanayin yadda kake gudanar da kasuwancinka da wannan platform ɗin mai suna Bitol. Don haka kar ka sake a baka labari akan wannan wato platform mai suna Bitol, sai ka biyo mu tun daga farkon bidiyon har ƙarshe domin ka ga yanayin yadda tsare-tsaren wannan platform, wannan shahararren platform mai suna Bitol, domin ka ga yanayin yadda tsare-tsarensa yake. Wannan babbar dama ce a gare ku wanda kuke wato wanda suke harkar business, wato online business. Babbar dama ce a gare ka da wannan wato amfani da wannan platform mai suna Bitol. Da haka sai ka gyara zama domin ka kalli yadda za yanayin yadda tsare-tsaren wannan application mai suna Bitol suke, da kuma yadda za ka yi ka rijista da su, har ma kuma ka saka kuɗi a ciki, kuma da yanayin yadda za ka yi wato investing a cikin wannan wato platform ɗin. Da haka sai ka gyara zama domin ka kalli bidiyon. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce fuska application ɗin. To nan gurin zaka zo ka saka number wayar ka, number wayar taka sai ka saka ta, kar ta fara daga 0. Misali ka rubuta kamar haka. Kamar yadda kuke gani, babu ziron farko, haka zaka rubuta ta. Sannan nan gurin sai ka zo ka danna nan gurin inda zaka rubuta send OTP. Idan kenan zaka yi register, wato idan zaka register kuma zaka zo nan gurin go to register. Idan muna so mu yi sabuwar register, nan gurin zaka zo ka saka number wayar ka. Kamar yadda na gaya muku, kar ka yi amfani da ziron farko. Idan ka zo ka rubuta nan gurin, zaka zo nan gurin sai ka danna nan, sai ka zo nan gurin sai ka zo ka saka password naka. Sannan nan gurin sai ka saka invitation code naka wanda wato za ka yi amfani da shi a nan gurin. Kamar yadda kuke gani, bayan ka saka password ɗin naka, ga su nan kamar yadda kuke gani guda shida ko sama da haka. To nan gurin zaka zo ka saka invitation wato code, wanda zan ba muku link ɗinta, zan ba muku invitation ɗin da ku saka a description. Ga ta nan kamar haka. Idan ka saka, sai ka zo ka danna nan wajen send OTP. Idan ka danna, zaka jira shi, to za su turo maka da wato lambobi OTP, wato one time password, wanda da shi za ka yi amfani. Kamar yadda kuke gani, za ka ga cewa idan wato lokaci ya ɗan ja, za su turo maka da wannan OTP ɗin, sai ka ɗan jira. To kamar yadda kuke gani, ga OTP ɗin nan sun turo. To kawai kana danna register, kai tsaye za ka yi register da su successfully. To ni already na riga da na yi register da su, na haka zan zo na yi login ne. To kamar yadda kuke gani, login ɗin guda biyu ne. Akwai wanda za ka yi amfani da one time password, wato OTP, wanda kawai za ka yi amfani da one time password ne, password ɗin da za su turo maka. In ka kuma ga dama, za ka yi amfani da normal login password ɗinka. To bara in yi amfani da normal login password ɗina, sai in zo nan gurin. To already na riga da na yi saving, kawai sai in zo in danna. Kamar yadda kuke gani, ga number ta nan. Already dama ba ka saka ziron farko ba, sai ka zo ka danna login. Idan ka danna login, sai ka dan jira shi ya dan wuce. Kamar yadda kuke gani, zai nuno maka fuska kamar haka. To kamar yadda kuke gani, zai nuna maka fuska kamar haka. To a nan gurin za ka samu cewa ga bayanan su nan suna nuna maka da yanayin yadda tsarin platform ɗin yake. Gashi nan za ka ga wato news suna nuno maka. Sannan kuma idan ka zo nan wajen statistics, wato statistics, za ka ga cewa ga adadin, wato gashi nan sun baka wato USDT guda ɗaya, wanda za ka yi amfani da wannan USDT ɗin domin ka yi making money sosai. Za ka samu kuɗi da wannan USDT ɗin guda ɗaya, domin za ka iya amfani da shi domin ka fara kasuwanci da wannan USDT ɗin da suka baka.
Amma abin da zai fi gaskiya, ka saka kuɗi. Idan ka saka kuɗi, za ka samu kuɗi sosai da wannan wato USDT. Misali, ka sa USDT guda 10, ka yi trading da shi, za ka samu riba sosai da sosai to da wannan platform ɗin mai suna Bitol. Sannan idan ka zo wajen team ɗin nan, wato shine wajen wato ɓangaren wato inviting. Ta hanyar inviting ma ana samun kuɗi sosai da sosai ta wannan wato platform ɗin. Kuma kamar yadda kuka gani cewa wannan USDT ne, saboda gaskiya platform ɗin USDT yana da kyau sosai, ba kamar normal sauran platform ne na naira ba. Sannan idan ka zo wajen wanda aka rubuta mine nan gurin kenan, za ka samu cewa ga wato waje nan da aka rubuta USDT charge, sannan kuma ga akwai fine currency recharge, sannan ga receiving address, sannan ga wajen wato modify wato login password, sannan ga wajen invitation. Za ku samu cewa ga invitation ɗin namu nan, wato invitation code ɗin namu. Sannan kuma akwai wato manage subordinate, sannan akwai online service da setting. To yanzu abin da ya fi a nan gurin, zaka zo wajen receiving address, wanda zaka zo ka saita shi nan gurin kenan. Kamar yadda kuke gani, idan ka danna wajen receiving address, zai nuna maka waje kamar haka. To akwai buƙatar ka zo ka yi saita receiving address. To a wajen saita receiving address ɗin nan, ana buƙatar application mai suna Hopcoin, wanda da shi ne za ka yi amfani wajen yin receiving wannan address ɗin. To za ka zo ka danna wajen alamar plus ɗin nan kamar haka. To a nan gurin za ka zo ka rubuta sunan wato shi wannan address ɗin naka. Misali, sai ka zo ka rubuta, misali in rubuta sunan na, misali sunansa ya kasance kamar haka. To sai ka zo nan gurin wato wajen receiving address ɗin nan, shi kuma sai ka zo wato ka ɗauko application ɗinka mai suna Hopcoin, wanda zan muku link ɗinsa a description, sai ka zo wato ka yi amfani da shi. Kamar yadda kuke gani, wannan shine application ɗin mai suna Hopcoin, wanda zan muku link ɗinsa a description, wanda da shi ne za ka yi amfani domin ka saita komai. Idan kana so ka yi rijista da shi Hopcoin ɗin, za ka zo nan wajen ne inda aka rubuta new registration nan gurin kenan. To zai nuna maka waje kamar haka. Za ka zo ka saka wato name a nan gurin, sunan da za ka dinga amfani da shi, za ka zo ka rubuta kamar haka. Za ka zo ka rubuta username da kake so ka dinga amfani da shi a nan gurin. To nan gurin za ka zo ka saka password wanda za ka dinga buɗe shi wannan application ɗin da shi, wato Bitol. Za ka zo ka saka, sannan za ka zo ka maimaita kamar yadda kuke gani. Bara in sake, za ka zo ka saka username da kake so ka yi amfani da shi da a cikin wannan application ɗin. Misali, bara in yi amfani da username da zan yi amfani da shi. Misali, zan yi amfani da wannan username ɗin. To idan ka gama cike wannan da sauransu, za ka zo ka danna wajen register. Kamar yadda kuke gani, za su nuna mana cewa already exist. Yanzu zan zo in canza. Yawwa, bara mu gwada yanzu, bara in danna register. Kamar yadda kuke gani, already successful, na riga da na yi register. Kamar yadda kuke gani, na riga da already na riga da na yi register. To yanzu abin da zan yi, zan zo nan gurin danna wajen bind ɗin nan. Gashi nan suna cewa wato na yi verify na phone number ɗina da Gmail ɗina. To yanzu zan zo nan gurin, zo wajen phone, wato misali bara in gwada na Gmail. Zan zo nan wajen, sai in zo in saka Gmail ɗina wanda zan dinga amfani da shi a nan gurin. Sai in zo in saka shi kamar haka misali. Misali, wannan Gmail ɗin nake son amfani da shi, da zarar na rubuta shi, sai in zo in danna wajen send code, sai in zo in jira kamar haka. Wato gashi nan timer tana tafiya. To yanzu zan je in duba Gmail, wato mailbox ɗina, domin na ga ko an turo min da wannan code ɗin da zan yi amfani da ita. Kamar yadda kuke gani, gashi nan har sun riga da sun turo. To kawai zan zo in danna wajen define ɗin nan. Gashi nan sun ce successful. Na riga da na yi wato verify na Gmail ɗina. Yanzu sai kuma verify phone number, wanda zan zo nan wurin sai in zaɓi wato country code ɗin wato na Najeriya, sai in zo in saka number wayata a nan gurin wanda na yi amfani da ita wajen buɗe wato shi Bitol, sai in zo in yi amfani da ita a nan. Da zarar na saka ta, ba zan yi amfani da ziron farko ba. Nan ma zan zo in danna wajen send domin a turo min da OTP wanda zan yi amfani da shi domin na wato yi verify na phone number ɗina. Shi ma sai in je in jira domin a turo. To da yake number waya yana ɗan ɓata lokaci, to da zarar an turo kawai da na saka zai nuna successful. To kai ma za ka jira, da zarar ya nuna maka successful shikenan, kamar yadda kuke gani. To yanzu kamar yadda na gaya muku, wato yanzu za ka zo wato wajen wato nan gurin wato USDT nan gurin kenan. Za ka zo nan gurin sai ka danna wajen deposit. Idan ka danna wajen, sai ka zo wajen USDT, sai ka zo ka danna TRC20, sai ka zo ka danna confirm idan da shi za ka yi amfani kenan. Sai ka zo ka yi wannan copy ɗin, sai ka dawo cikin wato shi Bitol ɗinka, sai ka dawo ciki. Idan ka dawo ciki, za ka zo nan gurin, sai ka zo wato wajen receiving address. Idan ka danna receiving address, sai ka danna wajen TRC20, sai ka zo ka danna wajen plus domin ka yi adding na wato shi wannan wato abu da kai wato shi wannan address ɗin naka da kake son ka yi amfani da shi. Sai ka zo ka rubuta sunan wato shi wannan receiving address ɗin naka da ka rubuta a can gurin, sai ka zo ka rubuta shi a nan gurin.
Sannan sai ka zo ka paste ɗin wato wannan wato link ɗin wato shi wannan wato wallet address ɗin da ka ɗauko, sai ka danna complete. Kamar yadda kuke gani, idan ka danna za ka jira shi. Gashi nan ya ce successful, ya riga da ya saitu, sannan kuma gashi nan ya buɗu. To idan ka saita shi ya zama successful, shine zai baka dama domin ka fara trading wato a cikin wannan application ɗin mai suna Bitol. Yanzu abin da za ka yi kawai, yanzu abin da ya rage maka, za ka zo nan gurin ne, sai ka zo misali ga wajen wato statistics. Idan already na riga na yi muku bayani a kansa. To yanzu za ka zo nan wajen market ne. To za ka jira wannan timer ɗin ta gama. Kamar yadda kuke gani, gashi nan sun riga da sun nuno mana order. To gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan wanda za ka saka wato USDT 35, ga adadin income ɗin da zai dinga dawo maka, sannan kuma ga order credit ɗin da za su dinga baka. Sannan idan ka yi nan ƙasa, ga wanda za ka saka, za ka yi amfani da USDT guda shida. Gashi nan za su baka credit shida, sannan kuma 0.03 za ka dinga percentage ɗin da za ka dinga samu a kowace rana. Sannan gashi nan dai idan ka dinga yo ƙasa za ka dinga gani kamar yadda kuke gani. To kamar yadda kuke gani, ga na 1 USDT wanda suka ba mu kyauta. To idan kana so ka yi amfani da shi ba tare da ma ka sa kuɗi ba, za ka iya amfani da shi ba tare da wata matsala ba. Yanzu idan za ka yi amfani da shi, za ka zo ka danna wajen order ɗin nan, sai ka zo nan gurin, sai ka yi submit. Kamar yadda kuke gani, gashi nan sun ce mana successfully, mun riga da mun yi, wato mun riga da mun yi. To nan gurin za ka zo nan gurin, sai ka danna wajen complete ɗin nan, nan gurin kenan. Gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka danna wato complete. Idan ka danna za ka samu cewa to a cikin wannan credit namu an cire mana credit guda ɗaya. Da sun ba mu credit guda 100 ne. To za ka ga cewa an cire guda ɗaya. Yanzu za ka koma cikin wato Hotcoin ɗinka ka duba gani ko da a ce wannan USDT ɗin ya koma ciki. Yanzu za mu zo mu dinga refresh, wanda za su turo maka da wannan USDT ɗin cikin wato shi wannan wato Hotcoin ɗin naka a cikin wannan, za ka ci gaba da yin refresh. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, wato gashi nan USDT ɗin ya riga da ya shiga. Gashi nan kamar yadda kuke gani. To already USDT ɗin ya riga da ya amfani, ya riga da ya shiga. To idan za ka yi amfani wajen turo da kuɗi kai, sannan kuma ka ga cewa za ka iya withdrawing cikin sauƙi ba tare da matsala ba da ta hanyar danna wajen wato na gurin wanda za ka yi amfani da wajen USDT ɗin nan. Sannan za ka yi amfani da wato wallet domin ka cire kuɗinka cikin sauƙi ba tare da wata wahala ba. To ana samun kuɗi sosai da sosai ta hanyar amfani da wannan application ɗin, ta hanyar yin wato order da wato taxing, wato free tax, sannan za ka yi amfani da shi. Sannan kuma idan kana gayyatar mutane za ka samu kuɗi sosai da wannan application, wato platform ɗin mai suna Bitol. Yanzu misali idan kana sa ka zo kana so ka sa kuɗi, at least dai 4 USDT shine wato abin da za ka yi saka minimum. Misali in ka zo ka danna nan, misali za ka sa 4 USDT, sai ka danna submit. Idan ka danna submit, za su nuna maka cewar 4 USDT abin da aka saka shine 2,400 da naira 80. To sai ka danna confirm. Idan ka danna confirm, za ka ɗan jira shi, to zai nuno maka wuri kamar haka. A nan sai ka zo kai submit, sai kai confirm. Yawwa, zai nuno maka cikin nan browser domin ya wuce da kai inda zai kai ka domin kai wannan payment ɗin. To a wajen payment nan zan yi amfani da wato bank card transfer ne. Idan ka ga dama za ka iya amfani da wato shi ATM card ɗinka domin su cire kuɗin ta ciki. To zan zo na yi copy ɗin wannan account number ɗin. Idan na yi copy ɗin account number ɗin, sai in je in tura mata da kuɗi. Bayan na tura mata, sai in dawo cikin wato cikin shi wato nan gurin wajen browser ɗin nan kenan. Kamar yadda kuke gani, ga sunan wato wanda zan gani username ɗin za ka tura da kuɗin, ga wanda za ka ga sunansa, wato ga username ɗin da aka gani, sannan kuma ga sunan account ɗin kamar yadda kuke gani. Wannan sunan bankin ne, sannan kuma wannan shine wato sunan da za a gani a jiki. Yanzu sai in je in yi transfer ɗin kuɗin zuwa wannan account number ɗin. To yanzu already na riga da na je na yi transfer ɗin wannan kuɗin, na tura musu da 2,800 da naira 40. Already na riga da na tura musu su cikin mun na tura musu shi. Amma idan za ka tura, shawara abin da zan baka shine ka yi amfani da application ko na Kuda Bank ko kuma na wani normal bankin kan kana da Zenith Bank, sai ka yi amfani da application. Domin idan ka yi amfani da USSD code, ba lalle ne su baka sunan wannan bankin ba, wato Oyo Microfinance Bank. Za ka samu cewa idan application ne, za ka samu cewa sunan bankin Oyo. Wannan sunan za ka gani, ba dole ne sai ka ga wannan Microfinance Bank ɗin ba.
Domin idan a USSD code ne, ba lallai ne ka ga wannan wato bankin ba. Da haka sai ka yi amfani da application. To yanzu tunda na tura da kuɗin, zan zo wajen wato confirm payment ne domin na danna. Idan na danna, sai in zo sai in jira su domin su samu wannan kuɗi. Ko da ce ya nuna maka wato wannan abu, sai ka yi back. Gashi nan suna cewa "Waiting while we confirm your payment." Sai ka jira domin su tabbatar da cewa wannan kuɗin naka sun shiga ko ba su shiga ba. Sai ka je ɗaya, sai ka ɗan jira. To yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan na dawo cikin wato Bitol ɗin. To yanzu zan zo in duba in ga cewar ko sun saka min wato wannan 4 USDT ɗin nawa. To yanzu sai in dawo wajen statistics, sai in danna kamar haka. Kamar yadda kuke gani, ga 4 USDT nan sun saka mun, ga su nan a cikin account ɗina. To wannan 4 USDT ɗin zan yi amfani da su domin na je na yi trading, domin na shiga market. Idan na shiga market, misali zan zo in duba na ga to wanne nake so na yi amfani da shi domin na yi trading. Kamar yadda kuke gani, ga akwai na 4 USDT, ga shi nan kamar yadda kuke gani. Wannan shine na 4 USDT. To idan na so a nan gurin ko in na zuwa nan gurin, sai zan danna order receiving, ko sai in zo in danna submit kamar yadda kuke gani. Kai tsaye bayan na danna submit, na riga da na yi investing, wanda gashi nan kullum zan dinga samu 0.02, abinda zan dinga samu percentage kenan a rana guda ɗaya, abinda zan dinga samu kenan. Wanda yanzu na riga da na yi investing, wanda zan sa za ka dinga samun wannan adadin da suka gaya maka a kowace rana idan kana so ka yi investing kenan a cikin wato shi wannan platform ɗin. To za ka zo kai submit, sun ce "Has not been processed." To sai mu sake jira domin yanzu bara mu sake gwadawa. To wannan ita ce hanyar da za ka bi domin ka yi investing a wannan platform mai suna Bitol ta hanya mai sauƙi ba tare da wata wahala ba. Da zarar ka saka sun sama kuɗinka, sai ka zo ka yi investing, ka fara kasuwanci da wannan platform mai suna Bitol. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo sosai. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan sai ka zaɓi all. Sannan kada ka manta, idan bidiyon ya burge ka, danna mana alamar nan ta like. Mun gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.